Idan jinjirin wata ya kama, ana buƙata mu karanta wannan addu'a ta wannan babi. Ko kai kaga wata, ko wani ne ya gani, ko sultanul musulmi na aka ce ya sanar da an ga wata, baka gantan ba, ana so ka karanta wannan addu'a. Addu'a ce da ke nufin kana roƙon Allah ya zama an shiga cikin watan da kafar dama. Shine Allah ta'ala ya albarkaci watan, ya zama dukkan alkhairi na duniya da lahira Allah ya bamu, sharri na duniya da lahira Allah ta'ala ya kare mu. Don haka muna da addu'a guda ɗaya a wannan babi. Bismillah ustaz.
الله أكبر. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب ربنا وترضى. ربنا وربك الله. الله أكبر.
Allahu akbar.
اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان
اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان
والسلامة والإسلام
والسلامة والإسلام
والتوفيق لما تحب ربنا وترضى.
والتوفيق لما تحب ربنا وربنا
ربنا وربك الله.
ربنا وربك الله. الله أكبر. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب ربنا وترضى ربنا وربك الله. Wannan hadisi asalinsa riwaya ne na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu an, iya wurin kuma Imam at-Tirmizi rahmatullahi alai a cikin sunan nasa, hadisi na 3451. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alai ya tabbatar da cewa hadisi ne da yake mai kyawu, don haka ana kafa hujja da shi. Ma'anar wannan addu'a shine Allahu akbar, Allah mai girma ne. Allahumma ya Allah, ahillahu alaina, wato ka jinjirantar da jinjirin watan a kanmu, wato kaman ka yi announcing ɗin shigowan wannan wata, saboda ga ihlal yana da alaka da announcement. So an samo kalmar jinjirin wata daga announcement ne, wato fitowan jinjirin wata yana announcing ɗin kamawan wannan wata ɗin ne. Wato kaman announcement ake na cewa watan Rajab ta kama ko Sha'aban ko Ramadan. So da haka kalmar ihlal shine kaman publicity, ba da labarin abu. So ta yaya za mu gane wata ta shigo? Shine jinjirin wata zai fito a sama. So da haka kalmar al-ihlal yana da alaka da wannan, kuma daga naka samu al-hilal. Mun ba da ayar hilal. Sannan idan kwana ɗaya, biyu, uku hilal. Idan ya kai kwana huɗu to ya zama alkamar. Daga kwana na huɗu sunansa alkamar ba alhilal ba. Shi kuma alkamar Allah ya kira shi akalla a wurare guda 27 a Ƙur'ani. So da haka yana kai kwanansa na huɗu ya zama alkamar. Don haka ya Allah ka jinjirantar da jinjirin watan alaina a kanmu. Sai addu'a da ababe guda biyar wanda in kai koyi da su insha Allah ta'ala ka roki Allah waɗannan ababe guda biyar kuma Allah zai iya baka muwafaka. Na farko ya ce bil amn, Allah ka jinjirantar da jinjirin watan a kanmu bil amn da al'am. Al'am shine safety, wato me za a ce wa safety da Hausa? Ok, to kariya, na fi nutsuwa da kariya saboda al'amnu shine amincin. Da haka bil'am, afwan, bil'am, ok, bil'am zai ɗaukan amincin. Bil'am da aminci, wal iman da imani, mun samu abu nawa? Biyu. Na uku wassalama da zaman lafiya. Kaga wannan ita ce muke buƙata a yanzu, da zaman lafiya, wal islam da musulunci. Na biyar wat tawfiq da dacewa. Abu biyar, ya Allah ka sa wannan jinjirin watan ya kama a kanmu. Na farko bil amni da aminci. Na biyu wal imani, ya zama muna masu imani da kai Allah, kar mu barin imaninmu. Na uku wassalama, ya zama akwai kuma me? Akwai peace, zaman lafiya.
Na huɗu, wal islam, kuma ka tabbatar da mu a addinin ka na musulmi. Wa rabbuka Allah, kuma kai ma jinjirin wata Allah ne mahaliccinka. Don haka Allah shi ya halicce mu, shi ya halicci jinjirin wata. Don haka ba ma bauta wa jinjirin wata. Kawai jinjirin wata aya ne daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib.